Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kama ku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku share, sana ku mana comment. Hidaya kashi na 41. A fili Momi farin cikinta ya bayyana, tana neman wayarta ta ce, "Allah Ubangiji ya sa guduwa ta yi da gaske kuma ta bar gida kenan har abada. Ta je can te duniyanci. To ko dai a Abuja ta gudu, barista zai je. To me ya kai ta Abuja kuwa?" Dialing number Shiram ta yi bayan ta ga wayar har ya katse bai ɗauka ba. Ta kira ya kusa so huɗu sannan ya ɗaga. Ta ce, "Gidan uwar wa ka shiga nake ta kiran Kano ansa?" Gaishe ta yi, ta amsa, ta mararece murya ta ce, "Yanzu barista ke min bayanin da ban fahimta ba, shi ne ce bari in kira ka, na san ba za ka rasa labari ba. Wai yanzu yake ce min ba a ga Hidaya ba." "Wace Hidaya tukunna?" Shiram ya shiru har sai da ta ce, "Hello." Ya ce, "Eh, ba a ganta ba." Momi ta saki salati da ƙarfi tana girgiza kai ta ce, "Garin yaya Shiram, barin gidan ta yi haka kawai ko guduwa ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta ce, "A gidan Rahinar aka neme ta aka rasa?" Ya ce, "I don't know, Mommy. Abba ke gaya min ni ma." Ta ce, "To Allah ya kyauta, bari in shirya in tafi gidan Rahinar. Ba a ga Hidaya ba kuma sai ka ce allura. Yaran yanzu kawai ka haife su ba ka haifi halinsu ba. To ina za ta ni Maryam?" O shi dai Shirin bai ce komai ba. Ta katse wayar ta saki wani shewa da kabbara tana kallon Sa'adiyan baki har kunne ita ce, "Ta shiga duniya Sa'adiya. Alhamdulillah, kai alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Bari in shirya in je gida kar a zargi komai. Sa'adiya, tashi mu je." A nan take Momi ta bar gidan tare da Hajiya Sa'adiya a motarta zuwa gidan Mami. Banda cewa babu abin da suke cikin mota, Momi ta cika waƙar Gwanja suna bi a mota, kai kana ganin su kasan duniya ce masu daɗi. Hajiya Sa'adiya ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Kai dole ki ƙara ma wannan mutumin kuɗi Maryam. Yanda kika san yankan wuƙa haka fa aikinsa yake." Mom ta ce, "Ai ko na ƙara masa ban yi asara ba wallahi. To ni ko mai kuɗi Hidayan ta aura yara na ba su samu haka ba. Duk da na raba ta da barista, ai ci baya ne a gare ni hakan. Amma kin ga dukkan mace tana duniyanci, uban wa zai dube ta? Ba ga Salima ba dai." Hajiya Sa'adiya ta ce, "Wannan gaskiya ne aminiyata." Momi na fakin ta sauka tare da Sa'adiyan nan mai gadi ya sanar masu ai mami na Abuja. Cike da damuwa mami ta ce, "Kawai sai aka nemi yarinya aka rasa, wai garin ya hakan ta faru?" Mai gadi ya ce, "Wace yarinyar, Hajiya?" Nan mami ta gane bashi da labari, ta ja ƙawarta suka bar sa a tsaye wajen. Sai da suka hau saman titi Momi ta ce, "Bari mu je gidan dakta, na san ba za a rasa labari a can ba. Za mu ji yadda komai ya faru in sha Allahu." Haka aka yi suka tafi gidan Baffa. Ko ɓangaren su Umma Momi ba su shiga ba, ta wuce gun kaka. Kaka na wankin ban ɗaki suka nemi waje suka zauna. Ta leƙo jin alama an shigo mata a ɗakin, ganin Momi ta ajiye roban ruwan hannunta ta fito da sauri ta ce, "Maryam, dama turo Rabi'atu da kika gidan nan cewa kika yi ta zo ta dinga min rashin kunya tana zagin iyayena?" Momi ta ce, "Zagin iyaye kuma?" Kaka ta ce, "Wallahi kuwa, ni dai na yi mata koran kare, na ce ta tafi tunda ba ita ta haifan man Umarun ba. Yanzu ma sauri nake in tafi in ga ko ta tafi ɗin, don wallahi ba za ta kwana gidan ɗana ba yau. Tana raina uwarsa, uban me za ta tsaya yi masa a gida banda ita shashasha ce. Ke dai baki iya haihuwa ba, yara duk munana sai baki kamar hancin saniya." Shi dai Shirem Allah ya rufa masa asiri, ya yo sa kyakkyawa sanɓalele. Momi da ba abin da ya kawo ta ba kenan ta dakatar da zancen kakan ta hanyar cewa, "Ya muka ji da abin da ya faru, kaka?" Kaka ta shiru tana kallon ta, can ta nemi kujera ta zauna ta ce, "Me ke faruwa?" Momi ta ce, "Au, wai baki sani ba dama?" Kaka da ta rikice ta ce, "Wallahi bani da labarin komai. Momi muke, Maryam, me ke faruwa ne?" Momi ta miƙe ta ce, "A to ba kya ji a bakin na ba kaka. Tashi mu je Sa'adiya, na zata aikin sani ne muka zo jaje." Kaka ta rushe da kuka ce, "Ni dama ai ba a bakin komai nake ba a gidan nan.
Babu wanda ya ce min komai, asara aka yi ne bani da labari? Momi ta ce, "A'a, jita-jita ake wai ba a ga Hidaya ba tun jiya da safe. Na zata an sanar miki, shi yasa ma na zo ai." Momi bata jira cewar kaka ba, ta ja hannun Sadiya suka fita daga falon. Kaka ta bi su da kallo kamar wacce aka dasa a wajen. Can a hankali ta ce, "Wace ce Hidaya kuma?" Shiru ta kuma yi na kusan minti 1, sai kuma kamar wacce aka tsikara ta rafka wani uban salati ta ce, "Ba a ga wace Hidaya ba kuma? Amma Maryam an yi matsiyaciya. Fatan bata kike ma yarinyar za ta ce ana jita-jitan ba a ganta ba. Ke ba gidan Rakiya kike zuwa ba, ke babu haɗin ki da yarinyar nan, to meye na zuwa ki gilla ƙarya ki ce ba a ganta ba kamar wata sakakkiyar akuya? To bakin ki ya sari ɗanyen kashi, sai dai a nemi Salima a rasa ba Hidaya ba. A zo ma a kai ni gidan Rakiyar, kwana 2 ban ga Hidayar ba. Jiya ina jin ma kamar na yi mafarkinta. Ahmadu ma a zo a kira man shi. Ban ji daɗin wannan mugun alkaba'in na Maryam ba." Ƙarfe 3 ya wuce Khalil ya iso gida tare da Zayyad a mota. Zayyad ɗin. Zayyad ya ce, Why don't you just go to where you picking her from? Kaji ko ta koma gidan Khalil?" Khalil da gaba ɗaya ya koma kamar wani mara lafiya. Ya juya yana kallon Zayyad. Zayyad ya ce, "Yes, she can decide to just go back home at last. Ka daina ba kanka wahala haka. Besides, you need rest. Don't stress yourself much. You know your condition, Khalil." Khalil ya jinginar da kansa da kujerar mota ya ce, "What will I say idan na je gidansu? And wannan sojan na nan dama I have made a vow. It's either I or him. Na san zai yi zargina idan na je gidan. Contact ɗina da shi ba zai yi kyau ba." Zayya ya ce, "To ni ka bani address ɗin gidan, zan je. Zan san kuma abin da zan yi, but I am exhausted. Sai na ɗan watsa ruwa na ci abinci sannan in tafi." Khalil that have no other choice sai accepting ɗin abin da Zayyad ya ce. 'Cause he trusts him 100% trust. Zayyad ya sauka a mota ya buɗe gate ɗin da suka bari a buɗe tun safe da suka fita. Khalil ya shiga gidan da mota ya parking. Zayyad ya rufe sa bayan ya kulle gate ɗin gidan ya ce, "Mun yi asarar jam'i, ko in ce ka yi asarar jam'i." Khalil bai ce komai ba, ya nufi entrance ɗin shiga gidan. He feels like he is going to fall sick at any time. Ya san he is harming himself stressing ɗin zuciyarsa da yake yi. Zayyad ya bi bayansa yana tausayin abokin nasa. Dafa sai ya ce, "You don't want you, you know what, Khalil, ka kwantar da hankalinka please. Insha Allahu I will try my best za mu ga yarinyar nan. Yanzu kai sallah, ka ci abinci, ka sha drugs ɗinka and rest." Khalil ya ce, "Alright." Buɗe ƙofar falon da shi ma ɗin suka bari a buɗe tun safe yayi tsaye yayi bakin ƙofa, bai shiga falon ba. Zayyad da ke bayansa ya ce, "What happened? Why are you still?" Khalil ya kasa cewa komai. Zayyad ya bi gefensa ya leƙa falon. Kwance take saman dogon kujera tana bacci peacefully. Daga ƙasa kusa da kujeran kuma darduma ne da ta yi sallah a shimfiɗe da hijab ɗin da ya bata da asuba. Khalil ya ƙarasa cikin falon walking steadily yana kallon ta. Kujeran ya nufa, ya duka a hankali ya ce, "Hidaya." Lokaci ɗaya ta buɗe ido ta miƙe zaune da sauri tana kallon sa. Shiru yana kallon ta shi ma. Zayyad dai ya wuce wasa sama yana imagining ɗin wahalar da suka sha kan yarinyar nan tun safe, ashe ga ta nan tana ta baccin ta hankali a kwance. Tana mintsika idonta a hankali tana kallon Khalil ta ce, "I'm hungry." Ya ce, "Ina kika tafi?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Talk to me, yaushe kika dawo?" Ta yi ƙasa da idonta ta ce, "Tun ɗazu." Zaunawa ya saman kujerar da take zaune kai, ya jinginar da kansa da kujerar, ya lumshe idonsa a hankali ya ce, "You suffering me, Hidaya. Why did you leave? Don't you know?" Sai kuma ya shiru, ya buɗe idanuwansa ya ce, "But tell me, me yasa ba kya son komawa gidanku? Sun maki wani abu ne da ba kya son gaya mini?" Kamar za ta kuka ce, "Ni dai ba zan koma ba." Ya ce, "To ina kike son in kai ki yanzu?" Ta yi shiru tana kallon sa, can ta ce, "Ina son in zauna a nan." Da kai da mamaki ya zauna da kyau yana kallon ta. Ya girgiza kai ce, "No Hidaya, it can't be. Idan ba kya son zama nan gidan da ku da gidan Da kuka sauka ne sai in mayar da ke Kaduna. Ta ce, "Kaduna ma bana son zuwa." Kallonta kawai yake, bai ce komai ba. Ta ce, "Idan ba zan zauna nan ba, sai in yi tafiya ta wani wajen." Da sauri ya ce, "A'a, za ki zauna nan mana. Kar ki tafi ko ina please, kin ji?" Jinginar da kanta ta yi a kujeran, bata ce komai ba. Ya ce, "Me za ki ci?" Ta ce, "Rice and stew." Ya ce, "Ok, bari in yi sallah in tafi in siyo miki." TV ya kunna mata, ya kulle ƙofar da makulli don gani yake tana iya guduwa kuma. Ya wuce sama yana waigota. Sai da ya wanka ya sauya kaya sannan ya yi sallah. Yana zaune saman darduma yana kallon Zayyad da ke ƙoƙarin kunna cigarette. Ya ce, "Hey, please, not here, Zayyad." Zayyad ya ce, "Saboda budurwarka na gidan?" Ya ce, "No, kawai ka san dai bana so." Zayyad ya saka aljihu ya miƙe zai fita. Khalil ya ce, "Please, will you mind getting us food?" Zayyad ya ce, "Okay." Daga haka ya fita ɗakin. Khalil ya miƙe ya bi bayansa. Har sannan Hidaya na zaune falo tana kallo. Zayyad ya mata kallo ɗaya ya nufi falo, ita ko idon ta na kan TV. Khalil na daga stairs a tsaye ya ce, "The keys, the keys." Juyowa Zayyad ya yi. Khalil ya jefa masa makullin ƙofar falon ya cafke, sannan ya buɗe ƙofar ya fita. Khalil ya ƙaraso falon ya zauna kujerar da ke facing ɗinta. Ya ce, "Wa ya dawo da ke nan gidan?" Ta ce, "Da ƙafana na dawo." Ya ce, "Ta ya kika gane?" Ta ce, "Kawai na gane." Ya shiru yana kallon ta, bai ce komai ba. Flight Abba ya biyo zuwa Abuja 'cause ba zai iya driving ɗin ba kuma ba train. Mami dai a falon dinner ta yi ni ta yi kuka har ta gaji. Yau kam abu uku kenan a rayuwarta da ya sa ta shiga tashin hankalin da shock sosai. Na farko, kashe mijinta na farko da gabanta a gabanta wanda shekarunsu 4 da aure. Ta aka tafi da 3 years old son ɗinta wanda sai tashin labari. Na biyu kuma rasuwar mahaifinsu Junaid, sai yanzu da aka nemi Hidaya ko sama ko ƙasa tun jiya. Ita kanta ta rasa irin soyayyar da take ma Hidayan. Tashin hankalin da ta shiga ko 'yar cikinta sai haka. Junaid ya yi ƙoƙarin danne nasa damuwar sosai ba kaɗan ba ganin halin da mahaifiyarsa ta shiga. Ya dinga kwantar mata da hankali with assurance na cewar za a ga Hidayan idan Allah ya yarda. Ganin Shirem yana kan komai ya sa Junaid ya tsaya tare da maminsa kawai. Duk wani information da Shirem ya so samu ko kaɗan ne a kan Khalil bai samu ba. Don Farida dai babu abin da ta sani a kansa. Ko sama ko ƙasa kuma ta duba wayar da ya ba Hidayan bata gani ba, wanda hakan ke nuni da cewar da shi ta fita. Broadcast kawai Shirem ya ba da a duk gidajen rediyon da ma talabijin, sai ma da ya yi hakan sannan ya kira Abbansa ya sanar masa abin da ake ciki. Abba bai iya ce ma mami komai ba bayan Shirem ya kai sa har gidan, don yana sauka airport Shirem ya ɗauke sa suka wuce. Abba na kallon Dina da ke zaune ƙasa da hijab ɗinta har ƙasa. Ita babban abin da ke ɗaga mata hankali yake sa ta kuka sosai sai cewa da mutane suke dinga yi ai a gidanta abin ya faru. Tun ƙarfe nawa ta fita a jiyan, cewar Abba kenan yana kallon Dina. Tana share hawayenta a hankali ta ce, "Ba a yi isha'i ba fa." Duk muna nan falo a zaune. Ta shiga kicin. Ni ina ce abinci ma ko wani abu za ta ɗauko. Ashe buɗe ƙofar kicin ɗin da ke nan ta fi shekara ban buɗe ba ta yi ta fita. Shi kuma mai gadi bai sani ba ya buɗe mata gate. Tana kaiwa nan ta kuma roshewa da kuka. Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami dai bata cewa komai sai hawayen da take gogewa. Shirem dai na tsaye bakin ƙofar falon yana rungume da hannunsa tun safe, ko ruwa shi kan bai sha ba dama. Abba na kallon Farida ya ce, "Ke kin san inda ta san shi mutumin da ya bata waya?" Cikin sanyin murya Farida ta sauke idon ta ƙasa ganin no need of hiding anything again. Ta shiga yi ma Abba bayani, ta ce, "Ranar mun je shopping. Mutumin ya tare mu a hanya muna dawowa." Shirem ya sauke hannunsa yana sauraron ta kindly, haka ma kowa na falon. Nan ba nan ta ba da labarin yadda Hidayan ta fara haɗuwa da Khalil. Ta kuma ce daga nan bata taɓa sake sanin suna haɗuwa ba. Har ya bata waya sai just of recent lokacin bikin su Aunty Jamila. Shi ma ɗin Hidayan bata bari ta sani ba. Abba ke da ke ta kallon ta ya ce, "Ya sunan hotel ɗin da kuka fara ganin sa?" Nan Farida ta gaya masa. Abba ya ce, "Za ki iya tuna date dai ta da time ɗin da kuka gansu a bakin hotel ɗin?" Farida ta shiru tana nazari. Abba ya ce, "Relax and think calmly dear, the date, time and day." Mami dai sai kallon su take gaba ɗaya.
Khalil na kallon Hidaya ta gama cin abincin gabanta, ta matsar da plate ɗin. Ya ce, "Kin ƙoshi?" Ta gyaɗa masa kai. Tana kallon sa ta ce, "Why is your friend smoking?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Why did you see him smoke?" Ta ce, "Na ji warin cigarette, sai na leƙa window na gansa a parking space smoking." Shiru ta yi ganin Zayyad na sakowa ƙasa. Khalil ya bisa da kallo ganin ya nufi ƙofa. Zayyad ya ce, "I'm leaving. Enjoy yourself kai." Khalil ya miƙe yana kallon Hidaya ya ce, "Let me see him off." Ta gyaɗa masa kai, daga haka ya bi bayansa. Hidaya ta bi su da kallo har suka fita. Zayyad ya buɗe gate ya fitar da motarsa waje. Khalil ya tsaya kusa da motar yana kallon sa. Kafin ya ce komai, Zayyad ya masa wani murmushi ya ce, "But tell me, how was your experience yesterday right night? Na san baka taɓa ba." Khalil ya ce, "What experience?" Zayyad ya kashe masa ido ya ce, "Sai na tuno, sai na tuno, sai na tona." Kallon sa kawai Khalil ke yi. Zayyad ya fashe da wani dariya. Sai a sannan Khalil ya gane inda Zayyad ya dosa. Ya ninga masa wani kallo. Zayyad ya ce, "Don't bother her much. She is too young." Khalil ya yi ignoring ɗin zancen ya ce, "Please, I need a favor." Zayyad ya ce, "All ears." Khalil ya ce, Ko da yake mu yi waya kawai." Daga haka ya juya ya koma cikin gidan ya kulle gate ɗinsa. Tunda aka yi magariba Khalil na masallaci, har sai da Zayyad ya kira sa sannan ya fito. Zayyad ya sauko daga motarsa riƙe da ledan fresh milk. Ganin Khalil ya ce, "A ina ka bar visitor ɗinka taka?" Khalil ya ce, "Tana ciki." Buɗe gate ɗin ya yi suka shiga ciki tare. Khalil na kallon sa ya ce, "Did you get the pill?" Zayyad ya ce, "Sure." A aljihu ya ciro pills ɗin ya basa. Khalil ya amsa ya sa a nasa aljihun, sannan suka shiga falon. Zaune suka iske Hidayan tana shan pineapple tana kallo. Khalil ya amshi ledan hannun Zayyad. Zayyad ya wuce sama, shi kuma ya wuce kicin. Glass cup ya ɗauka ya zuba milk ɗin ciki, sannan ya ciro pill ɗin ɓalli ɗaya ya saka. Ya sa cokali sosai sai da ya tabbatar da ya narke sannan ya fito falon. Zaunawa ya yi kusa da ita ya miƙa mata. Ta ce, "What is that?" Ya ce, "Milk." Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "No, ki sha kaɗan mana sai in shanye sauran." Amsa ta ta sha kusan rabi sannan ta miƙa masa. Ya saka mata murmushi ya amsa ya aje. Ta maida duban ta kan TV, yana ta zaune kusa da ita har ya ga ta fara hamma. Ya kalle ta ya ce, "What?" Kanta ta ɗora akan kujera a hankali ta ce, "Bacci." Ya miƙe ya ce, "To kwanta." Ba musu ta kwanta ta lumshe ido. Ya koma wani kujerar yana kallon kyakkyawan fuskarta ko ƙiftawa babu. Bayan kusan minti 10 ya miƙe ya tafi sama, sai gashi sun sauko da Zayyad. Zayyad ya ce, "To wai idan mun je can ɗin sai in ce me tukun?" Khalil ya ce, "You just explain ka ganta ne a bakin hanya. Kawai dai ka yi composing duk abin da zaka ce. I trust you. I'm really disturbing Zayyad. Na san yanzu her guardians are very worried. Ita kuma na ga alama she is serious, ba komawa za ta yi ba. I don't know what come over her all of sudden." Khalil ya nufi Hidayan da ke ta bacci. Dukawa ya yana kallon ta, ya ɗauke ta a hankali kamar wata 'yar tsana. Ya nufi ƙofa ya fita. Zayyad ya bi bayan sa ya kulle gidan. A bayan motar Zayyad ya kwantar da ita, still looking at her. Zayyad ya shiga mazaunin direba, Khalil ya rufe motar, daga ƙarshe ya koma front seat. Zayyad ya tada motar suka bar layin. Tafiyar kusan minti 30 suka isa street ɗin su Dina. Khalil ya ce, "Drop me here." Gida na ɗaya, na biyu, na uku. I think na biyar shine gidan da take. You just step down and knock the gate. Zayyad ya ce, "Okay." Sauka Khalil yayi da face cap ɗinsa da ya kafa a fuska kansa. Ya rufe kusan rabin fuskarsa ya wucewarsa. Walking calmly ya bar ariyar gidan. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu, mai kowa mai komai idan ya ba mu iko, za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa wani lafiya. Masu sauraro.